الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ma Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake dawo da mu wannan darasi na Sharhu Kitabul Kaba'ir wadda Usaimin ya yi rahimahullah. Muna kan alkabiratu sabi'a wal khamsun, wato zunubi na 57. Wannan darasi na 153 ne. Muna kan shafi na 352, wato shine ibaqul abdi, an ce gujajjen bawa zunubi ne. Kafin mu ci gaba karatunmu na Almiskul Azfari, akwai gyara da ya kamata mu yi na kusa da darasin da muka yi na ƙarshe, inda muka karanta ruwayar cewa kiran sallah ana yin sa biyu, amma iƙama ana yin ta ɗaya ɗaya. Sai kuma muka sake karanta wani hadisi da yake cewa yusnil adhan, wato adhan ana yin sa biyu, sai ya ce illal iqama. To yana nufin iqamar ba iqamar complete yake magana ba, yana nufin qad qamati sala, ita ana yin ta sau biyu a cikin iqama. Ina fata an fahimci wannan gyaran, an gane? Wato da ya ce iƙama sau ɗaya yake, amma kuma da ya zo sai ya ce illal iƙama. To cewa da sai dai iƙama yana nufin illa qad qamati sala, ita ana yin ta sau biyu. Nan ma ba kowa ba ne, wani in ya zo iƙama ɗaya yake qad qamati sala, wani ko yakan yi biyu. So wannan yana da nassi akan yayi sau biyu, an gane ko? To sai kuma wata tambaya ne ko menene a nan dai ga ta nan. Yana cewa assalamu alaikum, ina yi wa malam fatan alkhairi. Malam, jiya ka yi mana bayani akan ladubban majalisi, a ciki ka ambaci kafaratul majalis, sai dai malam bai karanta mana ita ba. Shi ne muke roƙo ko kake roƙo? Ka ari bakin mutane ne kana magana da su. Shi ne nake roƙo malam ya karanta mana ita. Allah ya saka da alheri. Mene kafaratul majlis? Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wannan ita ce idan za a watse, an yi mitin, za a tashi, to sai a yi. Ita ce ake kira kafarar majalisi. Wannan shi kuma ya yi ta dogon bayani, amma ban gane rubutunsa ba, saboda ya saka gwanintar rubutu da yawa a ciki. Yana cewa assalamu alaikum, da fatan malam yana cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin.
Ga tambaya kamar haka. Malam, na ji a karatunka, amma ba zan iya tantance wani karatu ba ne. To daga nan ya fara wasu maganganu da ba zan iya ganewa ba, saboda rubutun ya sarƙafa shi da yawa. Ya iya rubutu har an kasa karantawa. Na? A ya iya mana, ai har ma na kasa karantawa. To kaga da ni da kai duk za mu samu matsala, kai ba za ka samu abin da kake so ba, saboda ni ban gane abin da kake so ba. Amma dai na ga wani azkar da ya kawo kuma ya ce ko a sallar walaha ne, Allahumma gfirli wa tubu alayya. Idan kana tambayar wannan siyagul istighfari ne watakila wadda muka yi magana kuma suna da yawa. Amma dai ina ba ku shawara ku daina rubuta maganganun annabi da ayoyin Alkur'ani da baƙaƙen boko, dan malamai sun hana wannan. Lafazin da ya fito daga bakin annabi to ba a son ka canza masa wani abu. Haka lafazin da ya fito daga wajen Allah, maganganun sun wuce wasa ne. Shi a boko watakila bokon kama bai kai ka iya cire madda da idigami da ikifa'i da sauran wasu abubuwa ba. Watakila karatun bokon ka bai kai haka ba. Na san suna da wasu alamomi na ja ko shigarwa ko wani abu mai kama da haka. To watakila kuma kai baka ma san su ba. So irin waɗannan mai al'itiƙan na ulumul Qur'an kusan shi a wajensa haramun ne ka rubuta ayar Alƙur'ani da boko, domin shi yana kallon ba da haka Allah ya saukar ba, kuma haruffan da aka saukar da Alƙur'ani da shi ya kamata ka rubuta. To wannan yana cikin waɗanda suka iya karatu. Wannan al'ummar kuma dama da ta tashi boko ta fara yi, sai ta zubar da Arabic kuma, domin galibin matasa ba kowa ne ma ya je makarantar allo irin ta allo an bakin nan ba. Haka ne? Ba za ku yi magana ba ne? Yawa, sai ku ce haka ne kawai. To saboda haka baka iya alu an baki ba, baka iya babbaku ba, baka iya farfaru ba, baka iya hajjatu ba, to balle kuma a kai ka ga za ka iya abin nan. Saboda haka ko a jami'a wani lokacin za ka ga masu Islamic studies da yawa daga cikinsu ba sa iya rubutun Arabiya. Malami ya zo yana lacca kawai yana ya ayyuhal ladina amanu, shi kuma sai fara ya wai da haka zai rubuta Ƙur'ani. Haka ne? In ba haka ba ne ku ce ba haka ba ne man. So kaga wannan da yaushe zai iya Alƙur'ani. So gaskiyar magana shine musulmai da dama sun yi sakaci wajen karanta addininsu. Hatta lafuzan da suka fi kowanne albarka ba sa iya rubuta su na Alƙur'ani. Lafuzan da suka fi kowanne na biyu a wajen albarka su ne hadisan manzon Allah, su ma ba ka iya rubuta su da larabci. Yanzu kana ganin baka samu matsala ba kuwa? A matsayinka dai da musulmi, a ce hadisin annabi ba za ka iya rubuta. Yanzu ko irin tasbihin nan da ake subhana rabbiyal azim wa bihamdi, in ka ce ma wani ya rubuta shi da larabci, wallahi ba zai iya ba. To ba sakaci jama'a, ku yi magana mana, ba a sake ba. To idan an tambaye ka me ka zo yin duniya, me za ka faɗa? Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, ba za ka iya rubuta shi da larabci ba, kuma daga bakin manzo Allah ya fito.
To ba ma wannan ba, shi ma turancin ai na boko ma sakacinmu ya yi yawa, ba za ka iya spelling ba. Haka ne? To kaga akwai matsala ai. In ba za ka iya spelling ɗin Arabic ba, ba za ka iya spelling ɗin boko ba. To a ina kake? Baka tafi Makka ba, baka je Amerika ba? To a ina ka tsaya? A gara ka kama guda ɗaya, ka samu dai kana da ubangida in an tada alkiyama, waye ubangidanka? Ka yi haƙuri. Hausar ma malam ba rubutuwa take ba. Mu gaya mu kanmu gaskiya. Na dewa masu rubutun Hausar ma ba rubutuwa take ba. To siyak ne na istighfar. Akwai Allahumma gfirli, istighfari ne. Ina jin kila a tafsirinmu ne don mun kawo siyak a lokacin da muka fassara ayar wa ma kana Allahu liyu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Mun kawo anwa'ul istighfar. Akwai Allahumma gfirli, akwai astaghfirullah, akwai astaghfirullah wa atubu ilai, Allahumma gfirli wa tub alai innaka antat tawwabur rahim. Duk mun kawo nau'i iri daban-daban. Akwai astaghfirullah wa atubu ilaik, akwai Allahumma tub alayya, Allahumma gfirli. Duka dai anwa'u ne na istighfar. Kowanne ka ɗauka kana iya yi. In ba mu gane ka ba, ba mu fahimce ka ba, ka sake rubutu mai kyau. Ka rubuta mana da manya-manyan baƙaƙe yadda za mu gane, sai mu maka bayanin abin da kake nufi. Amma yanzu ba mu gane takardarka ba. Amma dai na fi tsammanin wannan anwa'u ɗin ne na istighfarin watakila ya ji su da yawa. Kowanne ka ɗauka kai a ciki, alhamdulillah. An gane? Za mu tashi akan alkabiratu sabi'atu wal khamsun, zunubi na 70, na 57, shine gujajjen bawa da ya gudu wa mai gidansa. Rawa Muslimun fi sahihihi anna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallama qala. Imam Muslim ya ruwaito a cikin Sahihu Muslim nasa cewa manzon tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, idza abaqa abdu, idan bawa ya guji shugabansa, ya masa tawaye, ya gudu masa, bayan kuma an saye shi an mallake shi sai ya gudu, lam tuqbal lahu salatuhu, ba za a karɓi sallarsa ba. Imam Muslim ya fitar da wannan hadisi a hadisi mai namba na 70 da Abu Dawud a hadisi mai namba na 360. Wa qala sallallahu alaihi wa sallama, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, ayyuma abdun, kowane bawa wato abaka ya gudu, faqad bari'at minhu zimma, to wannan zimma ta alkawari da tsakaninsa da annabi ko da alƙur'an ko da Allah ya barranta da ita. Ma'ana kenan laifi ne wanda zai iya cewa wannan yin abin da kai zai iya barrantar da kai daga alkawarin Allah na yi maka rahama kai bawa. Warawa Ibnu Khuzaima fi sahihihi, Ibnu Khuzaima ya ruwaito a cikin sahihi nasa min hadisi Jabir, daga hadisin Jabir, kala ya ce, kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, salasatun, uku daga cikin mutane, la yaqbalu Allahu lahum salatan, Allah ba zai karɓi sallar su ba, wala yas'adu lahum ila sama'i hasana, kyawawan ayyukansu. Waye ne mai karatu a can? Ka yi haƙuri ni in karanta tunda ni na zo karantawa, kai kuma sai ka bi.
Ko? Na ga a ƙarƙashin tafsirin lam yakun alladhina kafaru, mai Raddul Azhan ya kawo ladubba na in kana karatu a gaban mutum ka daina karantawa da shi, saboda fa'iza qara'nahu fattabi' qur'ana, in ana karantawa to saurara, amma in kana karantawa tare da malami yana iya rage maka samun fahimtar da kake so. Kamar yadda misali yanzu wani ya kunna ƙira'a sai ya rinƙa yi tare da malamin saboda wai shi ma ya haddace, to khushu'in da ake so ka samu a Alƙur'ani ba za ka same shi ba, tadabburin da ake son ka samu na ayoyin Alƙur'ani ba za ka samu ba, kuma kai ka jawo ma kanka. Idan kana son a ji naka to sai ka kashe nasa, kai kuma ka yi naka. Amma in ana karantawa to kai ba dama ka karanta, sai dai ka ji. Wa idza quri'a alqur'anu ne fastami'u, cewa akai ka ji, ba cewa akai faqra'u kai ma ba. Wa ansitu, kuma kai shiru, ka saurara kai shiru ka ji. Wannan saurarawan da kai shirun ka ji, ta wannan ne shi kuma Allah sai ya jeranta maka bayanin ilimin a zuciyarka. Idan kuma ka ƙi to sai kai ta yi, kuma in an gama baka gane ba. Wannan yana daga cikin ladubba na mai neman ilimi. Kuma za ku yi haƙuri, dole a gaya muku, ko kar a gaya muku? Dole a gaya muku saboda ku koyi ladabin. An gane ko? Wala yas'udu lahum ila sama'i hasana, wato kyawawan ayyukansa ko ayyukansu irin waɗannan mutane guda uku ba za a hawar da wannan kyakkyawan aikin zuwa sama ba, saboda dama Allah ya ce ilaihi yas'adul kalimu tayyib, gare shi ne kalmomi tsarkaka suke hauhawa, wal amalu salih, ayyuka nagartattu su suke hawa wajen Ubangiji. Mana sallolinka, karance-karancenka na Alƙur'ani, zikirinka, tasbihinka, salatinka, duk wasu ayyuka, kalmominka kyawawa ana hawa da su ne wajen Allah zuwa sama. To su waɗannan mutane mutum uku, manzo Allah ya ce ba za a karɓi sallarsu ba, kuma hasanatuhum, kyawawan ayyukansu ba za su hau zuwa ga Allah ba. Na ɗaya, al'abdul abik, bawa gujajje. Ai an fahimci dai wannan magana ko? Hatta yarji'a ila maulahu, har sai ya dawo zuwa ga ubangidansa. Kun san ana sai da bayi idan an same su a wajen yaƙi, ana raba su a kayan ganima. In kana so za ka sayar da shi, in mace ce kana so za ka sadu da ita, duka dai za ka sa shi aiki. Illa iyaka musulunci baya son ka azabtar da shi azabtaswa. To irin wannan bawan idan ya tawaye ya gudu wa mai gidansa, to in ya je can koda ya yi sallah ba za a karɓa ba, kyawawan ayyukansa ba za a hawar da su ba, har sai ya dawo zuwa ga mai gidansa ya nemi me? Ya nemi yafiya. Wal mar'atu sakhitu alaiha zawjuha, da mata wacce mijinta yayi fushi a kanta, ita ma ba za ta aikinta ba za su karɓu ba hatta yarda, har sai lokacin da mijin ya yarda ya kuma yafe mata. To kowane irin fushi mijin yayi, ko shi ne bayi da gaskiya? Saboda akwai abin da kake baka yin gaskiya, baka da gaskiya. Watakila baka tashi ka yi sallah ba ne da asuba, ka lulluɓe cikin mayafi, kuma ta jijjiga ka ta ce tashi kai sallah, wannan yasa ka yi fushi ka daina mata magana. To shikenan sai ayi yaya yanzu? Yanzu ita wannan matar da ta ce a yi sallah, shikenan kai da ka ƙi yin sallah a rubuta maka lada, ita kuma a ƙi karɓan sallarta. Haka ke jin za a yi? A tsammanin ka haka za a yi? To don ka san wasu da akan bin gaskiya suke faɗa da matan. Wasu akan matar ta gaya masa gaskiya yake fushi, kuma har ma ya ƙi yin magana. To ba irin wannan fushin ake magana ba.
Misali, wannan mata lafiyar ta ƙalau, ba ta da rashin lafiya, ba ta da komai, kuma mijinta ya nemi ya biya buƙatar shi da ita ta saduwa, mu'amala ta aure, ta kuma ƙiyarda, babu dalili ba uzuri, har mijin ya fusata ya fushi. To wannan ita ce wadda ake magana. Ka gane ko? Yawa, saboda kada ka ɗauki hadisin ka je kawai an ce ka tashi ka yi sallah, ka rinka mata bara, ke baki ji an ce in ne fushi ma shikenan kin shiga, a ba kai sallar ba? A ina an dai fahimta ko? Wasakran, da mai maye, mutumin da ya sha ƙwaya, hatta yashuwa, har sai ya farka ya koma cikin hankalinsa. Duk wanda ya sha abun sha na maye, ya bugu da maye, ba za a karɓi sallarsa ba, ko da zai yi wasu kalmomi kyawawa da ayyuka nagartattu a halin yana cikin maye, ba za a karɓa ba. An gane? So shi yasa muka ce, muka yi ta kira ma gwamnati ta hana sayar da ƙwaya, ta hana sayar da kayan maye. Wannan shine fa wajibinta na farko, domin hana ƙwaya a cikin al'umma da hana shan kayan maye, ƙarfinsa a gurin Ubangiji ya fi ka tsaya kana yi wa mutane kwalta. Wallahi tallahi ya fi wannan, saboda ka tsare hankula. Amma idan kai ta yin abin da za ka yi kuma matasanka duk ba mai hankali, to aikin banza kake. Hankali shine wajibi na a tsare shi. Daruratul khamsa, larura guda biyar ce wadda kowace irin gwamnati wajibi ne a kanta ta tsare waɗannan abubuwa guda biyar. Amma kaga annabi ne ya faɗe su kuma a hadisansa. Wajibi ne a tsare hankula na mutane, kada a bar ƙwaya ko giya ko wani kayan maye ya lalata su. Wajibi ne a tsare mutuncinsu. Wajibi ne a tsare dukiyarsu. Wajibi ne a tsare rayukansu. Wajibi ne a tsare jininsu. Abubuwa guda biyar ne. Wannan wajibi ne akan gwamnati, ba alfarma ba ce. Don kayi wannan ba alfarma kai wa mutane ba, wajibi ne kai, ko a dokar ƙasar ma haka ne, wajibi ne. Shi yasa mu muka ce da wannan ƙarfe 6n da ake hana mutane yawo da wani waye-waye da mashin, da masu sai da ƙwayan aka hana, da ya fi mana. Kuma an san masu sai da ƙwayar, an san inda suke sayarwa. Kubutaccen hankali lafiyayye wanda bai sha ƙwaya ba, ba zai karɓi wayar ka ya luma maka wuƙa ba, sai wanda ya sha ƙwaya. Ba na jin mai kubutaccen hankali lafiyayye zai sha ƙwaya, ai zai zo ya muluma wa mutum wuƙa ya karɓi wayarsa. Duk matasan da suke da hankalinsu ba komai suka sha ba za su iya wancan aikin ba. To in haka ne, ga cutar, a hana ta mana. Su jami'an tsaro ba su san inda ake sayarwa ba? NDLEA ba su san masu sayar da ƙwaya ba? Ita kanta gwamnatin ba ta sani ba? To ba za a yi maganin masu sayar da ƙwayar ba? Sai a bar su suna ta sayan, suna ta tara kuɗi, suna gine-gine, kuma suna haukatar mana da matasa. Kuma shikenan mun zira idanu. Wasu ma fa in ba su abu har a kira su a ba su mukamai, kuma ƙwaya suke sayarwa. Wataƙila a kira su a ba su mukamai, kuma ƙwaya suke sayarwa, kuma an san abin da suke, kuma suna haukata al'ummarmu. Kuma galibi dama duk matasa da yawanci masu shaye-shayen nan, yawanci ka samu mutum ɗan shekara 60 yana shan ƙwaya da wuya. Na yadda dai za ka iya samunsa da wani abu daban, amma dai mai shekara 60 ko 70 ya zo yana sayan ƙwaya da wahala. Yawanci duka matasa ne suke wannan. To a hana su mana, shi ne maganin abun ai. Amma ba ka yi maganin wannan ba, ka bari ana sayar da ƙwaya kuma kana wani abun da ba shi kenan ba.
Ka gyara hankulan mutane mana. In an gyara hankulan mutane ai shikenan. To kaga da yanzu sakaranun mai maye in yi sallah ba za a karɓa ba. Ai mun karanta hadisi a baya akan giya cewa wanda ya sha ya bugu to sallarsa ta kwana 40 ba za a karɓa ba. To yanzu me yasa ba za a taimaki ma irin waɗannan mutanen ba a hana? Jama'a, hankali ya fi komai tsada. Duk a jikin ɗan adam babu abin da ya kai hankali tsada. A kansa ne Allah ya ɗora farillan sallah, a kansa ya ɗora azumi, a kansa ya gina aikin haji. Komin kuɗinka in kai mahaukaci ne ba za ka je ba. Komin yadda ka kai da lafiya in ba ka da hankali, sallar ma annabi ya ce an ɗauke ma ko? Rufi alƙalamu an salas, an ɗauke alƙalami akan mutum uku. Almajnun yana ciki, amma mai hauka ta Allah da annabi, wanda haukar ta zo masa tsakaninsa da Allah ba shaye-shaye ba, saboda tsadar hankali. Kuma kaga ana dashen ƙoda, ana dasa hanta, ana dashen ƙashi idan ya karye, ana facin naman jikin ɗan adam, duka ana yi. Kai ka taɓa jin inda likitoci suka ce za su yi dashen hankali? Tun da ake yin dashe-dashen, saboda tsadarsa ya wuce yadda duk kake tsammani. Amma gwamnati ta bari ana shayar da matasan ta ƙwaya. Mahaukaciya ce ko tana da hankali ita ma? Ah, mu gaya mu kanmu gaskiya mana. Ko me kace? Hankali ya fi komai tsada. Saboda malam, waɗanda suka rasa hankali fa yanzu, ruwan saman nan idan ya taso hadiri, kana gudu ka isa gida, shi ba ruwansa wallahi, saboda ba hankali. Ana kiran sallah ba ruwansa, ana neman kuɗi ba ruwansa, ana yin aure ba ruwansa, ana zuwa a sayi yadi a ɗinka a saka sutura a yi kyau ba ruwansa. Saboda ba hankalin jama'a, duk abin da ka sani mai amfani ba ruwansa da shi. Kuma ka bari ake shayar da mutanen ka ƙwaya, kuma wasu ne suke sayan da kuɗi, suke sayarwa, suke samun kuɗi, kuma ka zira idanu ka ƙyale su, ba hankali. Saboda hankali babu abin da ya kai shi tsada a jikin ɗan adam. Idan ka rasa shi, to da kai da dabba duk ɗaya ne. Haka ne? Da kai da dabba duk ɗaya ne. To sannan a bar wannan abun ana kallo, ana sayar da ƙwaya, ana sha, an san gidajensu, an san waɗanda suke sayarwa, an san gun da ake sayarwa, an san komai, amma an bar su. To an bar jaki ana dukan taiki. Waɗanda suke waɗannan abubuwan dukansu 'yan tsiraru ne, masu kaɗan ne a cikin al'umma. Yanzu miliyoyin da suke ko dubban mutane da suke wahala akan wannan dokar da complain da ƙara da ake ta yi saboda waɗannan abun, da waɗancan aka yi maganin su da tuntuni an futa, ba sai ka sha ƙwayar ba za ka yi wannan rashin hankalin. To. Wa an Fudala bin Ubaid marfu'an, ya ce salasatun la yas'alu anhum, wato mutum uku ba a ma tambayar labarinsu, kawai kamar ba ruwan Allah ma da su, ba za a tambayi ma labarinsu ba, kawai kowa ya je kama gabansa. Rajulun, mutumin da faraqal jama'a, ya raba kan mutane, ko da sunan addini zo ka raba kan mutane, ka kawo musu abin da yake ba abin nan ba. Wa asa imama, ya kuma saba ma shugabansa. A wani hadisin ai cewa aka yi man faraqal jama'a faqtuluhu, ko wanda ya raba kan mutane to a kashe shi. Mutum na biyu, wa abdun abiq, bawa da ya guji mai gidansa, wa mata asiyan, ya mutu yana mai saban Allah shi ma. Wa imra'atan, da mata, Ghaba anha zawjuha, mijinta ya zama baya nan, yayi tafiya. Wa qad kafaha al-mauna, duk abin da take buƙata mijin ya mata, na abinci, na sutura, na duk abin da ka sani ya mata, to amma sai ya tafiya. Fatabarrajat ba'dahu, kawai bayansa sai ta yi fita tsirara, ta fita yawon duniya. Ana samu ko? Baka gane ba? Mata ce wacce mai gidanta duk abin da take nema ya yi mata, na sutura, na abinci, na wurin zama, to sai ya yi tafiya, sai kuma tana kwalliya, tana fita, tana bin maza. Yanzu ka gane maganar aiko? Ai mala ya ce azharat mahasinaha, ta fito da kyawawan dukkan abin da ke ƙawata mace. Me da me yake ƙawata mace? Kul ka faɗa ka shiru. Kowa ya sani. To da haka ba wani jahili a cikinmu akan wannan. To ba a buƙatar ka faɗa. Azharat mahasinaha shine ta fito da mahasananta, duk abubuwan da suke sa namiji ya sha'awa ta fito da shi. Kama ya fa'alu ahlul jahiliya, kamar yadda mutanen jahiliya suke aikatawa. Wa hum ma baina Isa wa Muhammad. Jahiliyar su ne tsakanin Annabi Muhammad da Isa. Wannan ita ce shekarun jahiliya ko? Sallallahu alaihi wasallam, kama zakarahu al-Wahidi rahimahullah, kamar yadda al-Wahidi ya ambata, Allah ya masa rahama. Wannan babin ya kare ko? Muna da lokaci ne? To, al-kabiratu saminatu wal khamsun, zunubi na 58 shine azzabuhu li ghairi Allah azza wa jal, yanka ba dan Allah ba. Kamar boka ya sa ka ka yanka, ce ka nemi kaza bingi bingi ko wake wake ko bakin taure. Ka san da yake Allah ya sa wasu a cikinmu kamar ba su da hankali. Mutum ne ya tashi yana neman kuɗinsa, yana ta samu, sai kuma Allah ya jarabce shi da rashi. Da can bai gaya ma kowa ba, kuma ba wanda ya masa abu, Allah ne ya buɗa masa. Yanzu kuma da Allah ya karɓi kuɗin, sai ya ce akwai wani mutum boka, bari ya je ya dawo masa da kuɗin. Ba haka ake ba? Lokacin da ka samu, ai ba bokan ne baka sa'a ba, haka ne ko? Allah ne ya buɗa. To yanzu kuma yadda ya buɗa da yanzu ya tsuke. To amma duk da haka sai ka ga wani ya je ya samu boka, wai bokan yanzu ya dawo masa da kuɗinsa. Shi kuma boka da yake Allah ya sa ya gane kai mahaukaci ne, wawa ne, baka san ma me kake yi ba ne, ya ce to shi kenan. Ka san ba ma magana yake ba, yawanci boka baya magana sai gurnani, saboda kada ma ka gane shi. Haka za ka ji yana gurnani kawai, wai baya magana. In ka zo da kuɗi ya ce aje a can, wawan banza. Shi wai baya taɓa ma kuɗi. Haka yake. Amma sai ka ga mutane malam da farar gare, wani har da farar shadda da zanna bukar, kuma ya je ya zauna a gaban gidan boka, wai zai yi masa aiki. Boka ya ta gaya masa abin da zai gaya masa. Saboda haka sai ya maka wayo. In ya ce rago, to za ka iya ganewa. Sai ya ce ma baki. To me bambancin baki da fari? Ba duk Allah ne ya yi su ba? Akwai ragon da kai kai ne? Kai ne wawa ai. Zai ce ma baki, wai dan kada ka gane. Haka yake. In zakara ne ya ce ma baki, to da bakin zakara da ja da mawa ne, waye ya yi su? Akwai wani sinadari ne na daban? Duk dabara ce wallahi, wadda kai ya san kai wawa ne. Saboda in an ce maka zakara, wannan fa wataƙila kaji yake son ci, amma gare ya kauce ce ma baki. Da ke kai wawa ne, sai ka je ka siyo, baka ci ba ka bayar, kana ƙara asara, kuma ga zunubi, ga kafircin da kai ma Ubangiji duka. To irin wannan yankan da za a zo a yanka dan boka ya ce, shine yana cikin manya-manyan zunubai na 58. An gane? Mislu man yaqul, misali wanda zai ce idan ya zo yanka ya ce bismi shaitan a madadin ya ce bismillah.
To wannan shi ma ya shiga cikin zunubai manya-manya na wato 58. Awis sanam, ko kuma gunkinsa yana da suna, ya ce bismis sanam, da sunan gunkinsa sai ya yanka. Ko kuma au bismi shaikh fulan, ka ce da sunan shaiwa ne sai ka yanka, ba da sunan Allah ba. Duka waɗannan suna daga cikin zunubai manya-manya, kaba'irai kuma. Qala Allah ta'ala, Allah cewa yi wala ta'kulu mimma lam yazkuru ismullahi alai. Wato kada ku ci abin da lam yazkuru ismallahi alaihi, ba a ambaci sunan Allah a kansa ba. Wato duk abin da za a yanka to sai a ce bismillah. To abin da ba a ambaci sunan Allah ba, aka ambaci ko sunan shaidan ko sunan wani malami ko sunan wani gunki aka ambata aka yanka, to wannan ba za a ci ba, zunubi ne babba. Kala Ibnu Abbas, Ibnu Abbas yake cewa yuridul maitat, yana nufin mushe da dabbar da ta mutu ba a yanka ba, ta faɗi ta mutu, ba a ambaci sunan Allah a kanta aka yanka ba, to yana nufin ita ne ba a ambaci sunan Allah a kanta ba, za a ci ba. Wal muhtaniqa, akwai muhtaniqa wacce igiya ta shashshaƙe ta har ta mutu ba a yanka ba, kamar yadda watakila za a kawo su a nan gaba. Ila ƙaulihi ta'ala, har zuwa faɗin Allah ta'ala da ya ce ko wa ma zubiha ala nusubi, da abin da aka yanka shi akan sunan gunki, aka yanka shi akan sunan gunki, ma'ana an ambaci sunan gunki sai aka yanka, to shi ma wannan ba za a ci ba. Annusub yana nufin gumaka, an gane? Ba za a ci wannan ba saboda ya zama mushe, domin ba ambaci sunan Allah ba kuma an ambaci sunan gunki, saboda haka wannan abun mushe ne, ba za a ci ba. Shine wa ma zubiha ala nusub, abinda aka yanka wato akan gunki, akan sunan wani abun da ba na shi Allah ba. Qala Kalbi, Kalbi yake cewa malam yazkur ismallahi alaihi, shine abin da ba ambaci sunan Allah ba wato a kansa, aw yusbahu li ghairi Allah ta'ala, ko kuma ma an yanka shi ne ga wani Allah ba Allah ba. Wa qala Ata yanha an dhubhil, wato an zaba'ih kanat zaba'ih Quraish wal arab ala al awsan. An yi hani akan wasu yanke-yanke, yadda kaman yanke-yanken Quraishawa ya kasance da na Larabawa suna yanka ma gumaka, sai a zo a yanka a gaban wato dab abin nan gunki, an yanka masa ne, to wannan ba za a ci ba. Wa innahu la fisqun, shi fasikanci ne. Yani wa in kana ma lam yazkur ismallahi alaihi min almaitat, idan ya kasance abin da ba ambaci sunan Allah ba a kansa na daga mushe, fiskun, fasikanci ne. Aw khurujun anil haqqi wad din, ko kuma wannan abin ya sa an fita daga gaskiya, daga kuma an fita daga addini. Wa inna shayatin, Allah ya ce lalle su shaydani, la yuhuna, suna yin wahayi, ila awliyaihim, zuwa ga masoyansu, liyujadilukum, domin su yi jayayya da ku. Wato tunda yanzu Allah ya ce duk abin da ba a yanka shi da sunan Allah ba kar a ci, to shi kuma shaidan sai ya yi ma waliyansa kafiran Ƙuraishawa wahayi, sai yana gaya musu yana cewa ku dubi waɗannan mutanen fa, wai abin da su suka kashe da hannunsu sai su ɗauka su ci, amma abin da Allahnsu ma ya kashe wai ba za su ci ba. To da Allah ku dubi wata irin magana, shaidan kenan ko? To shine wahayin shaidan. Ai yuwaswisu shaytanu, shaidan yana musu wasiwasi, liwaliyihi, ga waliyinsa, fayalqa fi qalbihi aljidal Bil batil, sai ya jefa a cikin zuciyar waliyinsa shi shaidan ta hanyar yin jayayya. Wa huwa annal mushrikina, cewa su mushrikai, jadalul mu'minina fil maitat, suna jayayya da muminai akan mushe. Muminai sun ce ba za su ci mushe ba sai abin da suka yanka da hannunsu da bismillah. Su kuma waɗancan suna cewa, to abin da kuka yanka da hannunku kuke ci, abin da Allah ya yanka da kansa ya kashe ba za ku ci ba. Kala Ibnu Abbasin, Ibnu Abbas yake cewa auha shaitan, shaitan ne yake wahayi ila auliyaihi, zuwa ga waliyansa, min al'insi, na daga cikin mutane. Kaifa ta'buduna shay'an, da yaya za ku bautata ma wani abu, la ta'kuluna ma yaqtulu, ba za ku ci abin da ya kashe ba, kuma kun ce Allah kuke bauta ma, ya kashe da kansa ba ku ci ba. Da Allah ku dubi tawilin magana. Ta yaya za a yi ku bauta ma wani kuma in ya kashe ba za ku ci ba? Wa antum ta'kuluna ma qataltum, ku zo kuna cin abin da ku kuka kashe da kanku. Wato kenan kaga ma kamar suna son su nuna cewa kamar ma musulmai kenan ko muminai, wato sun ma jefar da ubangijin kenan, yayi da kansa amma sun ƙi karɓa, amma sun yi da kansu kuma suna karɓa. Wannan wahayi ne irin na shaidan da yaudara. Fa anzalallahu hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya yana cewa wa in ata'tumuhum, in fa kuka musu biyayya, yani fi istihlalil maitati, wajen halatta muku da wannan mushen, to innakum la mushrikuna, wallahi kuma mushrikai ne. An gane? Qala Zujaj, Zujaju yake cewa wa fi hadha dalilun, ya ce a cikin wannan akwai dalili ala anna kullama ahalla shay'an mimma harrama Allah aw harrama shay'an mimma ahalla Allah fa huwa mushrikun. Kenan dukkan wanda ya iya halatta wani abu daga cikin abun da Allah ya haramta, ko kuma ka haramta wani abu daga cikin abun da Allah ya halatta, to wanda ya yi wannan fa huwa mushrikun, shi mushriki ne. Jama'a kun gane? Ka daina zarɓaɓin halatta abin da Allah ya haramta, ka daina zarɓaɓin haramta abin da baka san hukuncinsa ba, saboda haramta abin da Allah ya halalta ko halattar da abin da Allah ya haramta, wannan kafirci ne. Za ka zama kafiri baka sani ba. An gane? Don haka ka kiyaye halattawa in baka san nassi ba. Abin da baka san shi ba kawai ka ce baka san shi ba, shikenan a wuce gurin. An gane? Amma ka yi ƙoƙarin kawo haramun ne ba ka da nassi, Allah ya ce bayan ka zama kafiri kuma ba za ka rabauta ba a lahira. A gaya wa waɗanda suke ƙago ƙarya na haramtawa ko halattawa su ɗora ma Allah, la yaftaru la yaflihuna yawmal qiyama, ba za su samu rabo ba ranar tashin alkiyama, in ji Allah. Saboda haka ka kiyayi wannan. Fa in ƙila, idan aka ce kaifa azbahatum zabihatal muslim idza taraka tasmiya, menene hukuncin yankan musulmi da ya yanka kuma sai ya bar basmala? Da ya zo yanka shi musulmin sai ya bar basmala, yaya hukuncin yankansa yake? Wal ayatu kanassin fi tahrib. An gane? Da kuma aya da ta zo kamar nassi da ya zo da yake cewa kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba. Sai mala ya ce to amsa a nan, qultu, zan ce innal mufassirina fassaru, masu tafsiri sun fassara mimma lam yazkur ismullahi alai, abin da ba ambaci sunan Allah ba a kansa, fi hadhihi al-aya, yana nufin bil maitat, mushe. Walam yahmilfu ahadun ala dhabihatil muslim, babu wani musulmi da ya fassara wannan aya akan yankan musulmi da ya manta basmala. Ba za ka ce mushe ba ne, musulmin da ya zo yanka ya manta bismillah za a ci. Ko ba ku gane ba? Saboda ayar da take magana kada ku ci abin da ba a ambaci sunan Allah ba, yana nufin mushen da ya faɗi ya mutu, mushe shi ake magana. Amma musulmi ya zo yanka sai ya manta bismillah, za a ci. Saboda masu tafsirin malamai ba su tafi akan wannan cewa ba za a ci ba. An gane? Sai ya ce idza taraka tasmiya, Idan ya bar basmala. Wa fil ayati ashiya'un tadullu ala anna al ayata fi tahrimil maitat. A cikin wannan aya din akwai dalilai da suke nuna cewa yana nufin haramcin mushe da ya mutu ba ambaci sunan Allah ba. Wa minha qawluhu, saboda faɗin Allah da ya ce wa innahu lafisqun, wato mushen da ya mutu ba a yanka ba fasikanci ne cinsa. Kun gane ko? Wala yafsuqu akilu zabihatal muslimu tarikan litasmiya. Amma ba za ka ce wa musulmin da yayyanka ya bar bismillah, wani mutum dan ya ci wannan abin da musulmi ya yanka ya manta basmala, bai faɗi basmala ba, da mantuwa ya yanka, idan wani ya ci ka ce masa fasiki ne, ba zai yiwu ba. Ko za ka faɗa? Za ka faɗa? Na ji kamar wani ya ce eh. Ba za ka faɗi wannan ba. Amma wadda yanzu misali rago kawai ya mutu mushe, za a je a jefar, ya ce a bashi, kuma kuna kallo ya gasa ya ci, za ka iya ce masa fasiki ko ba za ka faɗa ba? Za ka iya faɗi, saboda shi ba a yanka ba. Amma musulmin da ya yanka sai bai ce bismillahi ba da mantuwa, to wannan dan wani ya ci ba za a ce masa fasiki ba ne shi. Ina fata dai an fahimta ko? Wa minha, daga cikin cewa dalilin da yake cewa mushe ba za a ci ba in ya mutu ba a yanka da sunan Allah ba, da aka ce wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Ai ba mu tsallake ba ko? Cewa shaidan yana muku wahayi, yana yi ma waliyansa wato abin nan wahayi domin su yi jayayya da ku. Wal munazaratu innama kanat fil maitat. Abinda ake nazari a cikin wannan magana, yana magana ne akan mushe, saboda ai kun ji shaidan din ya gaya musu, ya ce cewa mutane Allahnsu ya kashe sun ƙi ci, amma su sun yanka sun kashe kuma sun ci. Ko to kaga kenan har yanzu akan mushen ake magana. Na'am. Yana cewa bi ijma'il mufassirin, da ijma'in malaman tafsiri akan cewa ana magana ne akan mushe. La fi dhabihati tarika tasmiya, ba yana magana ne akan mutumin da ya yanka ya manta basmala ba, minal muslimina, daga cikin musulmai. Wa minha qawluhu, daga cikin ta har yanzu akwai cewa wa in ata'tumuhum innakum la mushrikun. Idan kuka bi su wajen halatta mushe, kuka rinka cin mushe, to kuma mushrikai ne. Wa shirku fi istihlalil maitati, shirkar kuma tana faruwa ne wajen halatta mushen da kai, saboda ba mai halattawa sai wa? To yanzu da ka saka rigar Ubangiji ka halattar da mushe, to kai ma mushriki ne, don ka haɗa Allah da wani ne. Ina jin da an gane magana ko? La fil istihlalil zabihati allati lam yuzkar ismullahi alai, ba yana magana ne a cikin istihlali na halaccin wadda ya manta basmala wato akan yankansa da su wato da mantuwa ba. Wa qad akhbarana Abu Mansur, Abu Mansur ya ba mu labari bi isnadin an Abi Huraira, da isnadi daga Aba Huraira yake cewa sa'ala rajulun Rasulallah, wani mutum ya tambayi manzon Allah, fakala sai ce a ra'aitar rajul minna yazbahu wa yansa an yusammi Allah ta'ala. Yana tambayar manzon Allah yana cewa ka bani labari mana, wani mutum daga cikinmu ya yanka dabba, wa yansa sai ya manta an yusammi Allah ta'ala, ya ambaci sunan Allah da ya zo yanka sai ya manta. Fakala annabi, sai annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ismullahi ala fammi kulli muslim, wato a bakin kowane musulmi akwai sunan Allah. Wannan hadisin ba bai inganta ba, amma Imamu Shafi'i ya yi tawili da shi, an gane? Ya ce babu wani musulmi da cikinsa babu sunan Allah, babu shi ko? In dai musulmi ne, kowane irin musulmi yana da bismillah ya haddace ta yi. Ko akwai wanda bai haddace bismillah ba yanzu anan? Kowa ya haddace. Saboda haka yace cikinsa akwai sunan Allah, idan da mantuwa ne to wannan sunan Allah da yake cikinsa ya wakilci Allah a ciki, tunda da mantuwa ne za a ci. Jama'a dai an gane ko? Wa akhbarana Abu Mansur ay Allah bayan kayanka to ka ambaci Allah, sunan Allah din, ka ce bismillah. In kuma an dafa za ka ci, ka ce bismillah.
Wannan yana daga cikin ladubba aiko ba matsala akan wannan. Wa akhbarana Umar ibn Abi Amr bi isnadin an Aisha radiyallahu anha anna qauman qalu na'am. Umar ibn Abi Amr ya ba mu labari da isnadi wanda aka karɓo shi daga Aisha, Allah ya da ita, tana cewa anna qauman, wasu mutane, qalu, suka ce, ya Rasulullah, ya manzan Allah, inna qauman, wasu mutane, ya tuna bil lahami, suna zuwa mana da nama, la nadri, sai dai ba mu sani ba, a zakara smallahi alaihi, sun ambaci sunan Allah akan wannan naman amla, wato a wajen yanka shi sun ambaci sunan Allah ko ba su ambata ba. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce musu, sammu alaihi wa kulu, ku in kun zo ci ku ce bismillahi kawai ku ci. Ka samu sauƙi ko baka samu ba? Hadha akiru kalamil Wahidi, wannan shine ƙarshen maganar Wahidi rahimahullah. Wa qad taqaddama qawluhu, kuma maganarsa ya tabbata, ya gabata a baya cewa la'anallahu man zabaha li ghairillah, Allah ya tsine ma wanda ya yanka dan wani Allah ba Allah ba, kamar yadda muka fara ambato, wanda ya yanka dan gunki ko dan wato abin nan gumaka ko wani abu mai kama da haka. Muna da sauran
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.